Ba ma zaton musulmi a cikin wannan, ba ma sa musulmi a cikin wannan kwata-kwata. Yawa wanda duk yake kin wannan janibi, to mu ba ma lissafinsa musulmi. Saboda haka duk inda kafirai suke makiya annabi, wanda da duk wanda yake baya son manzon Allah, sawa'un ko kafiri ne ko munafiki ne, baya son annabi, to muna yi masa bishara da zuwan bakin ciki, da zuwan takaici, da zuwan saukar darma a cikin kunnensa, don zai ta jin annabi ba ƙaƙƙautawa, zai ta jin manzon Allah, ya dinga ji kenan. Da Rabiul Awwal muke tsayawa, amma yanzu muna man rakiya, ba abin da zai tare mu sai Ramadana. Mun dinga faɗa kenan, mun dinga cewa manzon Allah kenan, mun dinga cewa manzon Allah kenan. Masoya, mu ne muku bishara, lokacin farin cikin ku ya zo. Magauta na daga musulmi da waɗanda suke 'yan rakiyarsu na daga munafukai, to ku kuma muna muku bishara. Ai ka san shi ma lalatacce ne masa bishara ko ba ana cewa fa shirin bai azabin alimin ba. To irin wannan bisharar, ai bishara ce ta tahakkumi ake cewa, bishara ce ta gatse. Ai bishara labarin farin ciki ne ko? To wallahi tallahi duk inda maƙiyin manzon Allah yake, sawa'un ko yana amsa sunan musulunci ko baya amsawa, oho, to muna yi masa bishara da zuwan bakan cikinsa, da zuwan matsalarsa, da zuwan tashin hankalinsa, da zuwan wato darma da za ta dinga shiga cikin kunnensa ta hana shi jin daɗin rayuwa. An dinga yi kenan, alhamdulillah. Yake nuna wa janibin manzan Allah wato wani abu wanda ba zai fassaru da komai ba sai ƙiyayya. Ba zai fassaru da komai ba sai ƙiyayya. Muna jin nauyi mu ce maƙiya annabi. Wannan kalma ta yi tsauri, wannan kalma ta yi muni, ta yi basha'a. Amma wasu wanda suke ansa sunan musulunci suna yin abubuwa wanda ba zai fassaru ba sai da ƙiyayyar, kuma da sunan cewar bin annabin. An ce maulidin manzan Allah za a ambaci haihuwar ma'aiki da rayuwarsa da mu'ujizozinsa, a yabe shi, a kan ba shi, ka ce bai yi ba. Saboda me? Saboda ai manzan Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, wane da wane ba su yi ba. Shi wanda ya faɗa haka shi ne jagora a cikin sa kuɗi da dukiya a shirya musabakar Alƙur'ani ta ƙananan hukumomi da ta jihohi da ta ƙasashe da ta duniya. Shi kuma wani annabin ne ya yi wannan aikin? Duk shekara sai an yi wannan. Wani sahabin ne ya yi wannan aikin? Kaga ashe ba yana ƙin aikin maulidin manzan Allah ba ne saboda manzan Allah bai ba, sahabbai ba su ba, domin idan da don wannan yake da yaƙi wannan ma, da yaƙi wannan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tushaddu rihalu illa ila salasati masajida, ba a ɗaura siddi ai tafiya sai dan zuwa sai masallatai guda uku. Abinda duk malamai suka fahimta a cikin wannan, babu wani masallaci a faɗin duniya da yake da martaba da zaka tashi ka nemi falalar sallah a cikinsa a shari'ance sai wayannan uku. Amma kowane masallaci ne a duniya, yi a nan unguwarku duk ɗaya ne a shari'ance, sai wa'annan ukun. Abinda aka fahimta daga zancen manzan Allah kenan. Shi kuma wannan sai ya fahimci cewar zuwa ziyarar manzan Allah haramun ne. A'a, a cikin wannan hadisi me ya kawo zancen ziyarar annabi? Ko kun ga wani abu? Sai ce zuwa wannan ya nuna zuwa ziyarar manzan Allah haramun ne. Bai ce zuwa ziyarar ko malamai, bai ce zuwa fataucin neman kuɗi, bai ce zuwa ziyarar yan uwa, zuwa ziyarar manzan Allah haramun ne dangane da wannan hadisin. Kaji na biyu? To me ya kawo a cikin wannan? Ya zo ya ce shi ya ga hadisan manzan Allah waɗanda suke sun inganta a wurinsa, wanda walidai na ma'aikin Allah wai gidansu ɗaya da su Fir'auna da Hamana, shine wuta. Wuta ya gani, ya yadda, ya gamsu, kuma yana ta yaɗawa. Amma kuma sai ga wani hadisin kuma Da yake nuna mana cewa manzon Allah yana da alfarmar da a gurin Allah idan kai tawassuli da shi Allah zai biya ma bukatarka. Saboda haka ku yi tawassuli da annabi. Sai ce wannan kuma bai yadda da wannan ba. Kuma amma da ni me za ka ce? Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahmati. Ya Muhammadu, in ji annabi, ya Muhammadu, inni atawajjahu ilayka fi hajati an tuqda, inni atawajjahu ilayka wato bika ila rabbi fi hajati an tuqda, Allahumma shafi'uhu fiya. Atawajjahu ilayka wa as'aluka wa atawajjahu bi nabiyyika Muhammadin. Ba su yadda da wannan ba, amma ba su da masoka a riwayar. Amma sun yadda walidan ma'aiki suna gidan su Fir'auna, saboda shi ma ba su da masoka a riwayar. In ka za su turke kan ka isa kawo suka akan wannan riwayar. A to ita kuma waccan me laifinta? Tare da kuma babu sokakkiyar riwaya ma irin waccan ɗin da suka yadda da ita. Don babu yadda za a yi zato ya kori ilimi, sai dai ilimi ya kori zato. Duk hadisan da suka kawo wannan abin da na farko tukunna, gabaki ɗayan hadisan da suka kawo wannan zantuka, babu wani hadisi mutawatiri, hadisul ahadi ne. Hadisul ahadi ko la yufidu ilma, baya bayar da ilimi, inna ma yufidu zanna, zato yake fa'idantarwa. To wannan ƙwarai kuwa lallai lallai akwai zaton cewar haka ne. To shikenan sai aka sami ilimi na yanke ya rushe wannan zaton, zaton ya tashi komai ƙarfinsa. Kalma ɗaya tak ta Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ko iyaye wato wa'annan walidai na ma'aikin Allah ba su da alfarma komai, ai ba su rasa cin alfarma wannan ayar ba. Ba za mu azabci mutum ba sai mun aike masa da jakada ya ƙi tukunna, ya tawaye. Wa aka aiko da walidan manzan Allah? To wannan ilimi ne dan alƙur'ani ne, muhukamin alƙur'ani, wannan kuma zanni ne. Amma sai aka rinjayar da zannin akan ilimin. To wannan shi ma sai yake nuna akwai ƙiyayya a gurin mutum ga wannan janibi. In ba haka ba dan me kuna fahimtar duk wayannan abubuwan kuwa? Me yasa wannan ka ce haka ne, wannan kuma ka ce ba haka ba ne? Wannan ka ce haka ne, wannan kuma ka ce ba haka ba ne? Ka ce kai duk aikin salafu shine naka, sai aka samu manya-manyan sahabban manzan Allah suna ranɗama waƙoƙi domin yabo ga annabi. Abdullahi bin Rawaha, Hassan bin Sabit, Abbas bin Abdulmuttalibi, Ka'ab bin Zuhairi, Yazid bin Khadimi, Abdurrahman bin Ziba'ara da sauransu, ga sunan wa'anda da wa'anda suka yawaita da wa'anda suka yi kaɗan. Kai nuna min baiti ɗaya na waƙa da kai manzan Allah, me kai mai aikin salafu? Ka gani janibin zatin annabi. A'a, wannan ita wannan sunnar, wannan salafancin ban da shi a cikin salafancin da ake so. Sannan idan aka ce ahalin gidan annabi, zuriyar manzan Allah, shi ma wannan ba fagenka ba ne. Ba a taɓa jin Najadi ya kafa majalisi yau za mu yi magana a cikin daraja da falaloli na Ahlul Baiti ba, musamman yau lakca za a yi akan haka ko muhadara za a yi akan haka, babu shi. To akan me? Amma zai yi sahabbai da manya da ƙanana da mashahurai da mahamulai da waye da sauransu, kowa da kowa, wannan zai yi muhadara a kansu. As-sahabatu radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina, wannan yayi daidai zai abin nan, amma ba ranar da zai zauna domin ya faɗi kima da ta janibin ahalin gidan annabi. To wannan duk mai jawo haka? Sannan bayan da za a yi a cikin 'ya'yansa kaga Alhassan kaga Alhusaini, su ba sahabbai ba ne? Na ce ba sahabbai ba ne? Ai ban jikun ansa ba ne. In sahabban kake so ma tukunna. Sannan in salafin kake so, ka sa sunan Imamu na Maliku, ka sa sunan Shafi'i, ka sa sunan Hambali, ka sa kowa da kowa, ka sa.
Ina malamin su Ja'faru Sadiku, jikan annabi? Me yasa shi kuma baka sa ba? Ka laluba gidan mutum ba za ka ga sunan Sayyida Fadima ba. Me ya jawo haka? Ka kuna gani ai ba sa sawa. Yanzu kai ka taba ganin a ce makaranta madrasatu Sayyidatuna Fadima, Sayyidatu Nisa'il Alamin, ka taba gani? To wannan abubuwan ku yi haƙuri, shi yasa ake liƙa muku cewar maƙiya manzan Allah. Mu ba ma faɗa, amma waɗanda suke faɗa ba ma hana su, saboda sun ga abubuwa da suke nuna hakan. Duk waɗannan ina hujjojinsu, abubuwan da muka faɗa ɗin nan? Ba ka da lokaci na bala'i da musiba sai lokacin da aka ce za a yi wani abu a zatin manzan Allah. Lokacin maulidi shine lokacin masifarka. Amma duk kome za a yi yanzu, aikin hajji ma wai ya fi janibin annabi, saboda shi aikin hajji idan ya taho tun sauran wata 3 za a soma training, za a soma ya yake da suna bita. Na wani fasalin bita a cikin aikin hajji ko a cikin hadisai ko abin nan? Ba ma haka ba ma, yanzu har diramar abin ake, sai a sassaka Ka'aba, ku zo ku dinga kewaya ta. Wani hadisin manzan Allah ne ya kawo nan? Wani salafin ne ya kawo shi? Iyayenmu da suka rasu nan da shekara 30 ba san wannan ba. Bayan wancan musabakar da kuka kirkira, kuka mai da Qur'ani ta maula, a aje kuɗi, mutum ya je ta ƙoƙarin ƙera muryarsa don ya ci kuɗin nan da zancen Allah. Amma wannan lafiya lau. Matsala idan da kun ce musabaka za a yi ta ne a cikin yaban manzan Allah, wallahi tallahi yanzu ka ji masifa. A ce yanzu mawaƙa masoya manzan Allah su zo su yi musabaka, wanda ya fi iya wato rera waƙa ga ma'aiki ta ɗalibin ma'anoni da lafuza da waye da kaza kaza kaza, to wannan ya ci gari, a bashi kuɗi. Kuma wannan ita ce suna. Ba mu taɓa jin inda aka ce manzo Allah ya baiwa ƙari'i wani abu, makarancin Ƙur'ani ya bashi. Ko kun taɓa ji a ce mutum ya zo rera Ƙur'ani ya bashi kuɗi? Sai dai ai kuka. Amma mawaƙin annabi fa, wannan an gani, an gani, an ji, an gani a cikin sunna. To shi ya sa mu ba ma cewa makiya annabi, amma masu faɗan ba ma musu, don sun ga alama, bayan alamomi na zahiri kuwa. To da abin ya kai ya komo kuma, sai suka zo suka ce ma kai duk cikin Ƙur'ani ina ma aka ce a so annabi? Su ba su gani ba. Yanzu duk wanda ya ce a Ƙur'ani babu kaza, me yake so tabbatar da shi yake so yi? Korewa zai yi. Yace duk Ƙur'ani ba abu, korewa zai yi. Kaga to kuma wannan wancan zance ya tabbata kenan. Ko an faɗa ko ba a faɗa ba, duk in ƙaƙalin da za ka yi sallallahu alaihi wa sallama wa majjada wa karrama wa zama dishi, duk kawai ta baka na baka ne. Aikinka ya nuna ba ka yi, kuma ba darajar, ba girman, ba kima. Yanzu idan a hadisi na Imam Bukhari, ai dai kokuwa kenan ko an ce ba wanda ya kai shi a cikin dai littafi ne da za a yi musannafi a cikin musulunci ba kamar sa. Wannan al'ummar musulmi duk sun taru sun tafi akan haka, wanda ya bauɗe ga haka ba ma zancen sa. A ciki shi Imam Bukhari sun yadda da shi sosai, amma banda abu ɗaya. Duk inda ya faɗi ahalin gidan annabi zai ce alaihi salamu, in mace ce ce alaihi salamu, in su biyu ne ce alaihi salamu, in suna da yawa ya ce alaihi salamu. Wannan shine munkari a cikin Sahihul Bukhari. Kwarai kuwa, a gurin su wayannan mutanen. Me yasa? Keɓantar su da yake domin jinjina, ya waro su daga cikin sauran al'umma da sallama irin shigen wacce ake wa annabawa, to wannan shine illarsa. To yanzu Abu Ɗalibi baffa manzan Allah ne, ya ƙaunaci annabi, ya yi hidima ga annabi, shikenan. A karatu ya zo a hadisi muka sallama, an ce ya tafi bai la ilaha illallahu ba. Wanda ya tafi bai la ilaha illallahu ba kam ai ba zancen rabo a gurinsa. Amma saboda ƙaunar da yawa annabi, Saboda kasancewarsa baffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce wani amfani kai masa a lahira, ƙaunar da ya nuna ma da soyayya da ya ma, gashi baffanka. Manzan Allah ya ce na ku amfane shi, domin na fito da shi daga cikin waje tofi gamaratin minan nari fa akhrajtuhu minha. Wa fi riwayatin innahu fi dahadahin min narin walau la ana lakana fi darkil asfali. Kaji aikin da yake amfani ba la ilaha illallah, ƙaunar annabi. To idan Abu Ɗalibi da ya riski musulunci fiye da shekara 10 bai karɓe shi ba kamar yadda ya zo a riwaya ya inganta, bai karɓa ba, amma manzon Allah ya amfane shi saboda baffansa ne mai ƙaunarsa. Kuma walidan manzon Allah ka kai su wannan gida, kuma kai ka ji daɗi hakar da wallahi ƙarya kake, maƙiyin annabi ne mutum. Ai ko shi akan kansa da zai san da wani aibi a gurin iyayensa ba zai faɗa ba, ba zai ƙaunaci mai faɗa ba misali, ko zai so? Ba zai, shi dai ba zai faɗa ba, kuma duk wanda ya faɗa wallahi ba zai ƙaunace shi ba. To duk wanda ka ce masa ɗan wuta ka gama aibanta shi ga baki ɗaya. To ma'aiki kuwa to janibinsa a hankali ake da shi, ko danginsa waɗanda ba su musuluntan ba, kar ka dinga ɗaga harshe a kansu, ka yi a hankali. Hassan bin Sabitin, hadisinsa za ka duba ka gani, zai yi zambo ya kyaru Ƙuraishawa waɗanda suka fitar da manzan Allah daga Makka ko? Manzan Allah sai da ya mai interview ce, kai ba kai fa bi nasabi, ya za ka yi da dangane, kaga fa kafirai zai yi wa fa zamban, ya za ka yi da dangane na da su, kakka je ka zagi wani wanda ni ka taɓa. To ina ga walidai in ban da mutsiyaci. Wannan karatun ko a ina yake ai ya kamata a ɗauke shi a binne shi. Dama ai shi ko da aka ce littafi a sahul kutubil musannafati, ai ba cewa kai zalikal kitabu la raiba fihi ba, wannan guda ɗaya ne, Qur'ani ne. Amma Bukhari ba a ce zalikal kitabu la raiba fihi ba. Yawwa, hakan nan Sahihu Muslim ba a ce zalikal kitab. Muna nan a cikin taron kunzumin ahalin sunnan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda shehunanmu da malamanmu suke. Duk duniya babu wani littafi a gaban wannan littafi a musulunci ya bubbuga Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim. Amma fa ba littafai ne ma'asumai ba, ba littafai ne ma'asumai ba. Saboda haka nan idan aka samu abu da manyan malaman sun tafi akwai hadisi maudu'i a cikin Musulmi. Imamu Ahmad bin Hanbal ya tafi akan akwai hadisi munkari a cikin Sahihul Bukhari. Wallahi malam, hadisi munkari a cikin Sahihul Bukhari akwai shi. Iyi, ba fa soke shi muke ba, Bukhari ba soke shi muke ba. Mu ma nan aikin mu kenan. Kuma Shehu Ibrahim duk inda yake baya rabu da Sahihul Bukhari. Yanda ake karatunsa a gida haka ake karatunsa a waje. Amma karatu na imani, na ladabi, na zauƙi, ba karatun jarida ba. To shi yasa muke mu dai wannan lokaci lokaci na masoya. Shi yasa karatunmu na diwani za mu dawo kansa, za mu tashi kan karatu na uku. To a kan diwani na uku. Amma karatunmu ba wani na ƙwanƙwance karatu ba ne. Mu karatu ne a nan yau wannan wata na soyayya ne. Kan mutum ya nemi ƙaƙalan wani sha'anin balaga ko waye da sauransu, duk wannan mu ba wannan zancen muke ba yanzu ana. To kaka je ga neman balaga kuma abin da kake so ya samu bai samu ba. Saboda haka yanzu wannan karatunmu na diwani na mutan maulidin manzon Allah karatu ne na soyayya. Tunda da Arabiya aka yi shi, inda ba makawa don a fahimci dan ma'anarsa za a dan ce ga larabcin yadda yake, wannan za a faɗa gwargwadon iko. Mu ma nan ba wani abin nan, abin da ya gashi nan dai alhamdulillah. Yawwa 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 jariri, to haka muke fata Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya arzuta mu da wannan babbar taska, ita ce zauƙi na soyayya, ko yaya mu samu wani rabo a ciki. To shine abin da muke nema a ci wannan. Saboda ka a nemi wani gawurtaccen karatu a nan, akwai makarantan sosai wanda suke gwanaye, farfesoshi da sauransu.
Wanda suke abin nan. Amma mu nan kawai karatu za mu yi, muna fata Allah ya sa sirri a ciki. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Za mu dan taba ne kaɗan yau, kun ga duk mun cinye lokacin, kuma ni ma nan sai da gaske sannan na fito. Alaihi salatu llahi thumma salamuhu.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alaihi salatu llahi thumma salamuhu.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Kiraya ladal mahi qubayla hibai qabuli wa tadhiri wa raf'u gidai.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Wa yubituni fil khadimina haziyahum wa yaqbalu amdahi li yawmi liqa'i.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
ويقطع عني البين بالوصل دائما قد اشتعل بالشوق كل هشائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
أحمد يا خير الأنام نبينا فمنك أتى الأرسل كل هبائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
وفي كل حي من هبائك نعمة فأزدل لإبراهيم سيب عطائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
فقير غريب شاعر خادم لكم محب لك للحب كل جفائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب وأهل عبائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
حرف الباء. ذهبي شوقي للأمين وأضرب وما شاكني جيد بذا الشيب تلعب.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
تيقنت أن الله كان ولم يزل وإنك محبوب لديه مقرب.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
وإنك هاد للخلائق مرشد وأنك هاد للإله محبب.
عليه صلاة
الله ثم سلامه. وأنك للأكوان نور ورحمة وإني ملاذي والمهيمن مذنب.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
عليه صلاة الله ثم سلامه سلام لدى خير الخلائق مضرب.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم من المسك أطيب.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Wanda zai iya bi na yanda nake tafiya ya bi ni, wanda kuma zai raba mana karatun biyu to sai ya bari ya amshin kawai, dan jan yana rabuwa biyu. Akwai kuma sirri a cikin haɗa baki a cikin ambatan Allah da ambatan manzan Allah, saboda sai na ƙare wasu kuma sannan sai su taho. Yawa, to sai ku ƙyale ni in ba za ku iya bi na ba, wanda zai iya bi na ya bi ni. To shine Shehu Allah ƙara masa da bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. To harafi kenan na alhamza na wannan diwani na uku, kamar yadda za mu tashi cikin sa salwatu shujuni kenan, wato santuwar bakan ciki. Allah ka sance bakan cikin mu, Allah ka yayi damuwar mu. To
الماء قبيل إبائي قبولي وتطهيري ورفع جنائي.
Yace kiraya kaga saukar baƙona, saukar baƙon da manzon Allah zai min shine kiraya ladal mahi, saukar baƙona a wajen mai shafe bace-bace shine annabi, saukar baƙona qubaila hibai kamun ya fara min baiwa tukunna. Saukar baƙon da zai min kabuli shine farko ya ce ya karɓe ni tamaman 100%. Wata ɗihiri bayan ya tsarkake ni, ya zazzage ni ga baki ɗaya, tsarkake ni daga dukkan abin da ba shi ba sai shi kaɗai. Wa raf'u gidaye, sai kuma ya cire abin da yake tsakanina da shi, ya cire shamakin da yake tsakanina da shi. To wannan shine saukar baƙon da manzon Allah zai min. Wannan saukar baƙo to ya tattara dukkan muradi na sufanci ga baki ɗaya. Babu wanda ya taɓa faɗar haka. Yanzu shi Shehu Ibrahim tsananin fahimtarsa da annabi da sanin girman lamarin manzo Allah da yalwar manzo Allah shi yasa ya faɗi wannan. Amma duk sufi, duk arifi iya abin da yake buƙata kenan. Ah, to me kake nema? An cire ma hijabi ga baki ɗaya. Bayan an maka tahalli, An tsarkake ka, an maka tahalli, amma ado kenan da sifofi na ƙudusiya, sannan kuma an cire hijabi ka cokan. Shi kenan muradin sufanci ya ƙare. Tahalli da tahalli da tajalli, shi kenan. Dama tajalli shi kenan, magana ta ƙare. To shi Shehu Ibrahim sai ce kiraya wannan ita ce garar da zai mansa ruwa da zai fara kawo min na je wurin annabi kamun a zo da baiwar tukunna. Kaga saboda ya fi kowa fahimtar annabi. Ka gani, shi yasa tun farko dama ya ce abal kalbu, yayin da su masu yabo za su ce halilai ya uja, yana ƙoƙarin jawo hankalin da zuciyar. Shi dama zuciyar ta riga ta ƙi komai tun da take. Shi ya ja ta ma gurin wani abin ta ƙi tafiya, shi kuma wancan ƙoƙarin rabota yake da wani abin ta taho nan gurin. Halila uja ku taho. Kana jin bambanci tsakanin su ko? Abin baiwa ce ta Allah. Wai zubitu ne.
ويثبتني في الخادمين خفيهم ويقبل أمداهي ليوم لقائي.
Wai zubitu ne. Sannan hayo fa ba a gama garar ba tukunna. Ya duk bayan yayi min wannan, amma kuma ya tabbatar da ni fil hadimina, a cikin barorinsa. Ya zama ina cikin barorin annabi, ina cikin hadimansa. Haziyahum, amma duk a cikin barorin na zama shi ni ne mafi rabautarsu, ni ne mafi kusa da shi. Duk abin da za a yi wani sai ta hannuna za a yi masa, shine haziyahum kenan. Waya qabalu amdahi, sannan duk abin da na yi masa na yabo ya ta karɓa, ya ta karɓa, kai ya zalimin ko arafi ɗaya, li yawmi liqa'i, har zuwa ranar gamuwanmu. To
ويقطع عن البين بالوصل دائما قد اشتعلت بشوق كل حشائي.
Waya kaɗawa annil baina, sannan ya yanke min dukkan wata rarraba, ita ce ake cewa fasulu, duk wani gap tsakanina da annabi, duk wani gap a cikin komai, da ƙauli, da fi'ili, da hali, da martaba, da ko a yanke duk wani gap. An fahimta? To abin da nake nema kenan, wai kaɗawa annil baina. Yawwa, yanke min duk wani wato bambanci da yake tsakanina da shi, kaga ya rushe ni da ya tabbatar da kansa kawai, shine nake buƙata. Ka gani, bilwasu da da'ima, da saduwa titir, ya zama na koyaushe ni babu komai a gurina sai annabi. Kai kake ganin Ibrahim, amma koyaushe wato mausulan ne bin nabi, wanda yake musdalaman fihi, yawa ya kawai annabi ne a gurin da'ima. Kadish ta'alat bi shauqi kullu hasha'i, saboda ni hijabi na dukkan kayan ciki na baki ɗaya sun kama da wuta, bi shauqi ta soyayyar annabi, ta bigen manzon Allah, sun kama da wutar bigen annabi, wutar da wato ni halaka a gurina shine ta dan yi ƙasa ƙasa, in ta yi ƙasa ƙasa to na halaka kenan, in ji Shehu. Ka gani to.
أحمد يا خير الأنام نبينا فمنك أتى الأرسال كل هباء.
A Ahmadu, ya Ahmadu kenan, annabi kenan, ya khairal anam, ya fi yan halitta Allah, nabiyana, ya annabi mu, faminka atal arsala kullu hiba'i, dukkan baiwa ta zo wa jakadun Allah ne, ta zo wa ma'aikan Allah ne ta wurinka ya Rasulullahi, kai ne wasu da tsakaninsu da Allah, dan ba su ma samu tukunna matsayin da za a yi musu baiwa ba sai da suka yi imani da kai suka sallama maka tukunna. Zai zama da wannan shine dalilin zuwan baiwa daga Allah zuwa gare, saboda haka daga wurinka dukkan ma'aika, wato shi babba in kana so ya maka baiwa sai ka gaya masa irin baya-bayansa. Mai gida an yi kaza, an yi kaza na girma, an yi kaza na daraja, ai an iya bambaɗancin ne. To.
وفي كل هاي من هبائك نعمة فأسل إبراهيم سيف عطائي.
Fasdil. To kaji ko yana daidai faɗa ko? Ya ce wato ni'imatun ni'ima ta tabbata fi kulle hayyin a cikin dukkan dangin duniya ko dukkan rayayye na duniya, min hibaika, daga baiwarka. Ba wanda ni'ima baiwarka bata zo masa ba. To ga Ibrahim, fa'asdilli Ibrahim sai ba a ɗa'i. Ka sako kwaranyan baiwa zuwa ga wannan bara naka, wannan hadimi naka mai ƙaunaka shine Ibrahimu ibn Alhaji Abdullahi. To.
فقير غريب شاعر
Khadimun lakum ba.
محب لقال الحب كل جفاء.
Ka gani ya ce faƙirun, gashi ya zo mabuƙaci bai da komai ya Rasulallahi, garibun gashi baƙo, menene baƙuntarsa? Wato babu irinsa a duniya.
Shine garibi ɗin. Ai garibi dama kana garinku ga 'yan uwanka shine ba kake ɗan gida ko? In da ka je inda ba irinka to baƙunta kenan. Ko ba haka ba? Ko da ma mutum ne wato dangi sun ƙare, abokai sun ƙare, makusanta sun ƙare, waye aka bar shi a duniya, kaga ana ce masa garibi shi ma duk kowa ya tafi ya bar shi. Wa ma gurbatul insani fi shuqatin nawa walakin na wallahi fi adami shakali. Idan ka rasa irinka a duniya, abokai sun ƙare, yan uwa sun ƙare, duk wanda kuke soyayya sun ƙare, an baka a duniya sai yara sai a ce ma garibi. To saboda haka Shehu Ibrahim shi garibi ne, litarham gariban da yake faɗa, ainihu wa lisanuhu wa azwaquhu, babu mai irin zauƙinsa. Saboda haka kowa dubansa yake gashi nan dai. Yawa duk mu'amalar da yake ɗin nan yi yake kawai da mu, amma gabaki ɗaya shi yana wani wadin, mu muna wani wadin saboda garaba. Ka gani? To shine garibin, gashi kuma mawaƙinku, khadimun lakum, gashi kuma baranku kuma shine mai hidimarku, muhibbun, gashi kuma masoyinku, laƙa kulla jafa'i da ya gamu da dukkan wauta lil hubbi saboda soyayyarsa da annabi, ya gamu da duka kuma wannan wato wautar da wannan jafa'in da wannan cutarwar a cikin soyayyar, ita ce kuma muradinsa, ita ce kuma abin jin daɗinsa, ita ce kuma abin alfaharinsa. Yawa, ko ba haka ba? Yawa, duk ya faɗa a cikin tahani a wannan cikin sariman wannan ɗin, ita ce abin nan, ita ce darajarsa, ita ce girmansa. Eh, shine Shehu Tijjani bin Usman shi ma yakan faɗa, ikhwati fil hubbi indi laysa wa ara law hawwanuni fa huwa ainul ihtirami. In suka wulaƙanta ni saboda so na gare ku Shehu, to wannan ni shine alfarmata, a wulaƙanta ni dan ina son ku. Mutanen Allah. To
عليك صلاة الله ثم سلامه.
Na'am.
آل وأصحاب وآل آبائه.
To salatu llahi summa salamuhu, salatin Allah da aminci tabbata gare ka ya Rasulullahi, wa alin wa ashabin, da alayen gidanka, wa ashabin, da kuma sahabanka su ne mataimakanka, wa ahli aba'i, ai su ma suna cikin alu din. To abin da yasa ya waro su a dafal khasi kenan alal ammi ake cewa, musamman ahalin cikin abayarka. To wayannan ba za a kamo kima su ba da matsayinsu a cikin daraja, shi yasa ya keɓanto su. Ai ka san wani abin yana cikin abin da aka faɗa mun sai a waro shi daban. Yanzu can ya ce siwa hubbi alil Mustafa wa sihabihi, sai ce wa man kana siddiqan mata hashasal haqu. Yawa, san ahalin gidan annabi gaskiya ne, san sahabbansa gaskiya ne, ballantana siddiqu shine Abubakar. Kaga yana cikin sahabban ko? To shine adaful khasi alal ami, ko a wurin alal mumi ka ce wa auhayna ilayhim fi ilal khairati, sai ce wa iqamas salati, kuma ai tana cikin fi ilal khairatin ko? To irin wannan shi ake cewa adafan khasi alal ami. Yawa, Tanazzalul malaikatu war ruhu, ka gani shi ma yana cikin mala'ikatun ko?
حرف الباء.
To harafi kenan na ba.
شوقي للأمين وأقرب. وما شاقني بيد بذي الشيب تلعب.
To ɗahabiya shauƙi lil amini, wato tsananin bege na zuwa ga manzan Allah. Ka gani? Ko dai wato shauƙi tsananin bege na ɗahabiya lil amini ya tankaɗa ni zuwa ga amintacce shine annabin. Yawa, ko shauƙi lil amini, begena zuwa ga wato begena ga amintaccen Allah, ɗahabi wato ya halaka, ya tafar, ya rasar da ni, ya rasar da ni ga baki ɗaya, duk zai ɗauki hakan nan, an gane ko? Wa adrabu, kuma tare da haka ina ta tumanyar alfahari da wannan begen nawa. Saboda haka gido wato mani'imtan matan nan tal'abu bidu shaibi da za ta yi wasa da wannan furfurar, wa ma shaƙa ne ba ta begantar da ni. Eh, dattijo wato ya zaman cewar ga 'yan mata, yana da yaran mata, matayensa ko kuyanginsa wanda suke zuwa su ne masa hidima a cikin jikinsa. Kaga wannan ai muhimmin abu ne ga mutum, ga ɗan adam ko? To shi wannan Shehu ta yakanta na tabbatar annallaha kana wa lam yazal, cewar Ubangiji ya tabbata samamme kuma bai gushe ba, yana nan samamme shi kadai. Ubangiji ba shi da wani mai tarayya da shi. Wa annaka mahbubun ladaihi, Sannan kuma kai abin ƙauna ne a wurinsa, muƙarrabu, abin kusantawa duk da ladaihi. To.
وأنك هاد للخلائق مرشد. وأنك هاد للإله محبب.
To haka dai ta yakantu annaka hadin li khalaiki, na tabbatar kai mai shiryatarwa ne ga dukkan halitta, murshidin, mai shiryatarwa gare su dai, mai musu nunin hanya kenan. Wa annaka hadin lil ilahi, kai mai shiryatarwa ne ya Rasulullahi zuwa ga Allah, muhabbabu, abin ƙaunatarwa zuwa ga zukatan muminai, shine muhabbabu, abin ƙaunatarwa zuwa ga zukatan muminai. Shi manzo Allah mai shiryatarwa ne ga halitta, mai nuna musu hanya. Akwai irshadin manzon Allah wanda ya shafi kowa da kowa, har wanda ba musulmi ba. Idan ka bi tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tsarin rayuwa, ka zauna lafiya. Yanzu idan mutum ya bi, wato man kana yu'minu billahi falyaqul khairan aw liyasmut, akwai wanda wannan ba za ta amfane shi ba, ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Rahimallahu abdan qala khairan faganima aw sakata fasalima. Allah ji kan bawa da ya faɗa alkhairi ya ci riba ko ya shiru ya kuɓuta. Yanzu wani ko wani halittar da wannan shirya ta fita daga wurinsa ko kuwa? Min husni islamin mari tarkuhu ma la ya'anihi. Yana kyawun musuluncin mutum ya bar abin da ba zai amfane shi ba ko ba ruwansa ciki, ba shi da amfani ladinan wala duniyan, ƙyale wannan abin. Duk irin wannan wato shari'a ce lil halaiki, duk halittar Allah. Inna la katabal ihsana ala kulli shay'in. Allah ya rubuta kyautayi akan komai. Yace fa idza qataltum fa ahsinul qitlata, ko kashe abu za ku yi wanda ya cancanci a kashe shi, to ku kyautata kisan. Yanzu kamar bera an ce a kashe shi ko, to ku kyautata kisan, kan ku yi masa wulakanci, ku kashe shi kawai ya tafi ya huta. An fahimta? To yanzu akwai wanda ya fita daga wannan? Ai kaga babu. Yanzu ka ɗauko irin ayatul daini da take bayani kan mu'amala, ai wannan duk wanda ya bi wannan ya shirya. Shi yasa su kafirai da suke bibbin wannan abubuwan akan wannan shirya suke. To kuma shi kuma ya dora hadin lil ilahi, kuma wannan kuma sai muminai. An fahimta? Hidaya rabbaniya kuma ta muminai. Saboda haka shari'a ta addini da ta duniya kenan duk dai a gurin Annabi aka gani. Wa'annaka
وأنك للأكوان نور ورحمة وإني ملاذي والمهيمن مذنب.
To wa'annaka ta yakantu da na tabbatar annaka lil akwani nurun, kai haske ne na dukkan kasantattu ya Rasulullahi, wa rahmatu, kuma kai jin kai ne ga dukkan kasantattu, babu wanda ya fita daga wannan. Wayin ni kuma haƙiƙa ni muzunibu, mai laifi ne, ya malazi, ya mafakata, wal muhaimini, na rantse da Allah. Wa inni muznibu, ni mai laifi ne, wal muhaimini, na rantse da Ubangiji na, ya malazi, ya mafakata Annabi. An fahimta? Ni mai laifi ne, in ji Shehu. Shi yanki haka ne yake gani a cikin haƙƙinsa, a yanki haka yake gani a cikin haƙƙinsa, Shehu radiyallahu ta'ala anhu. An fahimta? To ka gani na.
عليه صلاة الله ثم سلامه سلام لدى خير الخلائق مطرب.
To salatu Allah summa salamu tabbata gare shi, gaisuwa mudribu mai farantawa lada khairul halaiqi, nan ga fiyen halittar Allah, ta gaisuwa ta faranta masa ciki. Na'am.
عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم من المسك أطيب.
To salati da gaisuwa dai tabbata gare shi tare da alaye masu girma da sahabbansa. Salati da gaisuwan nan a diyabu, wanda suke mafi tsananin ƙanshi, minal misi, daga dukkan turare, sabi kowane irin turare ƙanshi. Alhamdulillah rabbil alamin.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.